Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙayar Ajali, kashi na 7. Ta miƙe jiki da kuzari, ta murɗa ƙofar ɗakin ta danna kai waje. Daidai lokacin da Abdul ya kunno kai domin komawa ɗakin Daɗi. Kamar an ce ɗaga kanka sama ka kalli gabanka, ya saita ƙwayar idanunsa zuwa kallon mutumin da ke gabansa. Karab suka yi ido huɗu da ita, tsaye dafe da ƙirji tare da zaro idanuwa waje. Ya ji wani abu ya soki ƙirjinsa tamkar mashi. Soyayyar na son ratsa gangar jikinsa. Tabbas ya sani ba wai son ta ne baya yi ba. A'a, kawai wani dalili ne ya sanya hakan. Ba kuma ya jin zai iya bawa zuciyarsa damar dawo da soyayyar ta gare shi. Ya matse tare da danne abin da ya taso masa har ya tokare makoshinsa, ya masa rumfa a saman zuciyarsa. Ya sa kai don barin wajen. Ita ma bata yi gigin ce masa komai ba, ta raba gefe tare da bashi isasshiyar hanyar da zai bar wajen. Yana wucewa ta sauke wani gauron numfashi tare da furta wai ɗan da ƙyar. Ta bar wajen cikin sauri tamkar za ta tashi sama. Mufida na ɗakin da mami ke kwance, tana bin mami da kallo yadda duk ta ga mamin nata ta rame. Tana haka budurwar ta turo ƙofa. Mufida ta bi ta da kallon neman ƙarin bayanin kiran da aka mata. Mom na kwance magashiyan tamkar sabuwar gawa. Maltas ya bayyana gabanta cikin dariyar shaƙiyanci, ya hura mata wani abu take numfashinta ya soma fita. Ta buɗe idanuwanta ta soma yunƙurin ganin ta tashi zaune, amma hakan ya faskara domin a ɗaure take tamau da igiyoyi na tsafi. Don Allah kada ka cutar da ni, ka rabu da ni, ka ƙyale ni, ka mai da ni gida cikin ‘yan uwana. Mom ta faɗa a matuƙar galabaice. Ya sake sheƙewa da wata mahaukaciyar dariya, har yana buga wata sanda da ke hannunsa. Sai ga wani babban dutse ya bayyana. Ya yi girgiza wani ɗan ƙaramin aljani ya bayyana gabansa, yana mai risina kansa da girmansa ya kai girman kujera babba ɗaya. Maza a je da ita zuwa dajin duhu. Maltas ya ce, An gama ya shugaba. Ɗan ƙaramin aljanin ya ce, yana mai sake dukawa ƙasa domin kwasar gaisuwa. Kamar walƙiya haka mum da ɗan aljanin nan suka ɓace wa ganin Maltas, ya tuntsire da dariyar da ba zai iya tantance wacce iri ba ce. Mubina kuwa, tun isar su zuwa cikin masarautar take ta ganin abubuwan al'ajabi, abin tsoro da zaburar da mutum wanda kan iya haukacewa saboda ganin su gaban shi. Abinci mai rai da lafiya, cimar bil'adama aka tanadar mata, kamar dama can an san da zuwanta masarautar. Wani keɓantaccen ɗaki Yungu ta kaita, tare da zaunar da ita bisa wata ƙatuwar kyakkyawar karaga. Abin da ya sake ɗaure mata kai, irin yadda ta ga aljanu masu siffofi kala-kala na zuwa gaida ta, wasu kuma cikin siffa irin ta bil'adama. Al'amarin da har ya sa ta kasa shiru kenan. Ta dubi Yungu da ke ta zuba murmushi saman fuskarta. Ta ce, me yasa kika kawo ni nan wajen? Me yasa ba za ki maida ni gida ba? Yungu ta ɗan sake faɗaɗa annurin da ke wanze saman fuskarta. Kana ta ce, saboda nan ne ahalinki, nan ce masarautarki, a nan aka haifo ki, a nan ya kamata ki ƙare rayuwarki ba a wani muhallin da babu jin daɗi a cikinsa ba. Ina jin daɗin zama cikin ‘yan uwana fiye da nan wajen, ni san ba na son wannan muhallin. Yungu bata ce mata komai ba, ta tura mata teburin kayan abincin. Ta ce ki ci daga daɗaɗɗen itatuwa da kayan more rayuwa, wannan duk irin cimar ku ce, kada ki tsorata. Tana gama faɗin haka ta ɓace ɓat daga ɗakin. Mubina ta soma kalle-kalle, duk da cewa wannan ba sabon abu ne wajenta ba, amma wannan al'amari na matuƙar girgiza kwanyar kanta. Tabbas tana son ganin maminta, domin ita ce kaɗai za ta warware mata wannan cikurkuɗaɗɗen ɗaurin gwarma. Abdul Jalal, da har yanzu zuciyarsa na masa wani irin zullo, ya dafe saitin da take makale ya so makarantar duk addu'ar da ta zo bakinsa. Ya sani muddin yana tare da Mubina, babu wata mahalukiya da za ta iya zama da shi. Domin yadda yake jin Mubina cikin ƙahon zuciyarsa, ba zai bari ya iya son wata a halin yanzu ba. Amma me yasa Basma ta dawo har take son illata zuciyarsa haka? Ya lumshe idanuwansa. Bayan ya jingina da jikin bangon ɗakin da Daɗi ke kwance, take so tuna rayuwarsa ta baya, yadda ya so Basma tamkar ba zai rayu ba. Shekaru 6 baya, zaune yake a falo yana danna sistem nashi cikin ƙwarewa. Wata matashiyar kyakkyawar budurwa ta kunno kai cikin falon. Cikin shiga ta atamfa ɗinkin ya amshe ta sosai har ya bayyana surorin jikinta. Ta zauna gefen shi bayan ta ɗau kofin lemun da ta gani gefensa, ita ma ta ɗan kurɓa. Ya yi murmushin gefen baki. Kafin ya ce, wai ke baki san kin girma ba? Kike yawo tiki-tiki da ke haka? Ta ɗan turo baki. Kafin ta ce, habba dan Allah, wai ni menene aibuna dan na yi wannan shigar? Wato na zo dan na burge ka shine ma za ka kushe ni ko? To na gode. Ta miƙe tsaye zumbur da niyyar barin wajen. Ya saƙalo hannunta tare da dawo da ita kan kujerar. Ta zauna kana ya ce, dan na miki faɗa.
Shi ne kike ɓata rai? Za ki yi fushi? To bari ki ji, fushi sam baya miki kyau. To ba kai ba ne ba? Ta faɗa a shagwaɓe. Ya yi ‘yar dariya kana ya ce, Basma kenan. Basma ba kyau. Na ji, je ki canzo kayan, kin ga sun matse ki da yawa. Kuma bai halarta na ganki cikin wannan shiga ba, ko ina naki a bayyane, tunda ni ba mijinki ba ne ba. To ba ka kusa zama ba? Ta ce masa. Duk da haka, ki je ki sauya in dai ba so kike na yi fushi ba. Ta miƙe da hanzari ta soma tafiya domin canzawa kamar yadda ya ce. A hankali ya miƙe. Bayan ya kashe sistem ɗin nashi ya mayar da ita cikin jaka. Kai tsaye ƙofar da za ta sada shi da hanyar waje ya yi, yana jin soyayyar Basma na sake wanzuwa cikin zuciyarsa. Bayan shekaru 2, abubuwa da dama sun wanzu gare shi, ciki har da cikar muradinsa na aurensa da Basma da kuma haɗuwarsa da Mubina. Sanyin sakaliyar la'asar ne da yake busowa ya hana shi damar fita. Tun ɗazu yake son fita amma ya gagara cimma haka. Basma da ke zaune saman cinyarsa ta ce, "Ɗaya, wai ba za ka fitan ba ne ba?" Ya ɗan ja karan hancinta kafin ya ce, "Zan fita, ina tsoron wannan sanyin ne na la'asar da ya tunƙaro." Ai kuwa haka za ka ƙoƙarta ka fita, kada ka rasa wannan damar. Ka san dai ƙarfe 5 suka ce ka je, kuma yanzu 5 saura mintuna 20 kawai. Ya janye kanta da ke kan cinyarsa ya miƙe da azama yana mai furta, "Bar na yi sauri na hanzarta ko?" Bai jira amsar ta ba ya haye sama domin kimtsawa. Bai wani ja lokaci mai tsawo ba ya fito cikin shiga ta kamala. Sai na dawo ta yi masa, shi kuma ya sa kai ya fice. A gurguje isa ga motarsa ya buɗe tare da tashinta, ya cilla hancin motar saman kwalta bayan mai gadi ya wangale masa babban ƙyauren da ke makale jikin gidan. Cikin ikon Allah ya isa da yake son cimmawa, ya kammala komai cikin nutsuwa. Wani kamfani ne da ya kai musu takardar neman samun gurbin aiki da su, suka buƙaci son ganin shi ne ya je. Bayan ya fito ne ya biya wani supermarket ya ɗan siyo musu kayan ƙwalan da maƙulashe, nan ya kamo hanyar gida. Yana tafe yana jin sautin tashin karatun marigayi Sudais cikin ƙira'arsa ta gwanin burgewa. Kamar an ce kalli gabanka, ya ja burki ya tsaya tare da ƙarewa yarinyar da ta gifta ta gaban shi cikin galabaita. Ya kashe motar ya fito ya soma bin inda ya ga ta shiga a hankali. Kwance ya iske ta sai faman numfarfashi take yi a hankali. Ga jikinta duk jini, hakan ya bashi damar ƙarasawa inda take da matsanancin sauri har yana harɗe ƙafafuwan shi biyu. Ya isa gare ta tare da tallafo kanta yana mai ƙare mata kallo. Ka taimake ni, za su kashe ni, ka taimake ni. Shi ne kawai abin da take cewa. Ya waiga bayansa bai ga kowa ba, ya kalli hagunsa da damansa shi ma bai iske kowa ba. Ƙara jin sautin neman ceton kanta da take so ya yi cikin dodon kunnuwansa ya ba shi damar ɗaukar ta cak a hannu ya yi ta inda ya ajiye motarsa. Yana zuwa ya buɗe murfin motar gidan baya ya jefa ta ciki. Shi kuma ya dawo ya buɗe gidan gaba na mazaunin direba ya kunna motar ya ja sai asibiti. Yana isa aka amshe ta, aka shiga bata taimakon gaggawa. Ba a wani ɗau dogon lokaci mai tsawo ba likitocin suka fito, inda likita ɗaya ya buƙaci da ya gana da shi. Babu musu ya bi bayan likita. Babu wani rauni a tattare da ita, sai dai kawai ta ɗan sha wahala wacce ita ma gudun da ta yi ne. Amma na mata allurar bacci don ta sami ɗan hutu, zuwa an jima za ta iya farkawa ma, wanda za mu iya sallamar kuma. Abdul ya sauke ajiyar zuciya, yana mai godiya ga Allah da bata sha wahala ba, kuma babu rauni a jikinta. To amma me ya kawo jini jikinta? Ko dai sun mata fyaɗe sun keta mata haddinta? Yarinya ƙarama da ita, dan ya san ba za ta wuce shekaru 18 zuwa 19 ba. Amma likita, babu wani rauni ko ɗaya tattare da ita, ko da alamar yi mata fyaɗe ne? Likita ya bi shi da wani irin kallo cikin sanyin murya. Ya ce babu wani rauni ko tabo da ya nuna makamancin hakan. Kamar da yadda na shaida maka da farko haka ne. Sannan ko kaɗan jinin da ke jikinta ba jinin rauni ba ne ba. Sai dai ma zan iya cewa ko wani abu mai kama da jinin ne. Kuma da zarar ta farka za mu iya sallamar ka. Na gode sosai likita. Ya faɗa yana sauke wani goron numfashi tare da tunanin abin da likitan ya ce masa. Kamar yadda likitan ya shaida masa hakan ce ta kasance. Ba ta fi awanni 4 ba ta farka, nan kuwa aka sake duba ta. Ganin babu wani rauni yasa aka ba su sallama. Kai tsaye gida ya wuce da ita, lokacin kowa na zaune a falo, Dadi, Mom, Goggo, Basma, Afna sai ɗan auta. Gaba ɗayansu suka bi shi da namujiya wato ido, suna mai bin yarinyar da ke makale a bayansa. Kai kuma kai da waye haka? Goggo ta jefa masa tambayar. Ya yi murmushi kafin ya ce baƙuwa muka yi. Ya janyo hannunta ya isa da ita gaban su Goggo. Kana ya ce ki gaishe su, iyayena ne da kakata. Ta durƙusa har ƙasa ta shiga rattaba musu gaisuwa ɗaya bayan ɗaya.
Babu yabo babu fallasa duka suka amsa ta, in ka cire Basma da ta cika ta yi fam wanda ƙirs ya rage ta fashe. Abdul ya shiga rattabo musu yadda aka yi ya same ta, da yadda aka yi likita ya ganta har ya zo da ita nan. Dadi ya ɗan numfasa kafin ya ce, "Yarinya, yaya sunanki?" "Mubina," ta faɗa a sanye. "Mubina, a ina kike? Ina ne garinku? A wace unguwar kike?" Duk ya jero mata tambayoyin. Ta yi kasaƙe tana wasa da ‘'yan yatsunta biyu, kafin ta ce, "Ni ma ban sani ba." Daji na shirin sake yin magana. Abdul ya katse shi ta hanyar furta, "Daɗi, dan Allah ka bar ta ta huta. Zuwa gobe idan ta sami sa'ida, sai ka watsa mata duk tambayar da kake son yi mata." Daɗi bai ce komai ba, hakan ya bawa Abdul damar miƙewa zuwa sama da ita. Basma ta miƙe zumbur tare da furta, "Ina za ka kai ta? Ba dai ɗakinmu ba." Ya waigo yana binta da kallo. Kana ya ce, "Nan zan kai ta, ko da wata matsalar ne?" "Gaskiya ba zai yiwu ba Jalal, ta ya za ka kai mana wannan gansamar ɗakinmu? Alhalin ka san dai mu ma'aurata ne, kuma ko yaya dai ba za mu rasa abin yi ba." Kafin ya ce wani abun, Mum ta katse shi ta hanyar furta, "Da gaskiyarta, kaga kai ta ɗaki na sai ta kwanta, tunda ni ina ɗakin dadinku." Bai amsa ba, ya juya akalar kanshi zuwa ga ɗakin Mum da ke ƙasa. Bayan ya nuna mata makwancin da za ta kwanta kansa, ya juya zuwa kicin, ya shiga zubo mata ɗan abin da ya siyo domin ta sa a cikinta. Tana rakuɓe jikin ƙarshen gadon, ta haɗe jikinta sosai kamar wacce aka ce za a sace ya turo ƙofar ɗakin. Hannunsa ɗauke da tire na kayan abinci, ya ajiye gabanta yana ɗan sakin murmushi. Kana ya ce, "Sakko ki ci wani abun, kada ki kwana da yunwa." Ta maƙe kafaɗa alamar a'a. "Babu abin da zai same ki, kin ji, da izinin Allah, maza sakko ki ci." Cikin ɗarɗar ta sakko, ba wai don ta yarda da maganarsa ba ne, a'a, kawai don tana son sakawa cikinta wani abun. Haka ta dinga ya fitar abincin tana ci, tana korawa da lemun da ya ajiye mata, har ta ci fiye da rabi. Kana ta ture kwanon daga gabanta. Izini ya bata akan ta je ta wanko bakinta a bayi ta zo ta kwanta. Bata musa masa ba, ta aiwatar da abin da ya ce, amma zuciyarta na mata barazanar abin da za ta iya hangowa idan ta shiga bayin. Cikin ikon Allah har ta kammala wanke bakin babu abin da ta gani. Ta fito ta haye kan gadon ta cure waje guda, sai ka ce curin ƙullun kayan wanki. Tana ji ya tofa mata yawu, bayan ya gama ya fita tare da ja mata ƙofar ɗakin. Tana nan kwance tana ta tunani, bata san sanda barci ya ɗauke ta ba. Basma kuwa duk ta bi ta tayar da hankalinta, a ganin ta yarinyar da ya kawo budurwar shi ce, zai wayance musu da tsintar ta yayi. "Wai ɗaya, me kake nufi da yarinyar nan ne?" Ta watsa masa tambayar. "Kamar yaya fa?" Shi ma ya jefa mata tambaya, madadin ya bata amsa. "Ina nufin menene matsayinta gare ka da har ka kawo ta cikin gidan nan?" Ya ja tsaki bayan ya miƙe zuwa bayi, ba tare da ya bata amsa ba. Har ya fito tana zaune tana jiran shi ya dawo ya bata amsa. Fahimtar hakan da ya yi ya bashi damar kwanciya kan gado don samun yin barci. Yana ji ta yi ta ƙorafe-ƙorafenta ya yi kunnen uwar shegu da ita. Kawo Mubina gidan shine sillar tarwatsewar zaman lafiyar shi da Basma, domin gani take yi kawai budurwar shi ce aurenta zai yi, shine zai manna mata hauka ya ce tsinto ta yayi. Kwanan Mubina biyu gidan, ba wanda ya sake tunkararta da maganar ita ɗin wace ce. Suna zaune a falo dukkansu har Abdul Jalal. Goggo ta jefa wa Mubina tambayar ita ɗin wace ce. Maimakon Mubina ta buɗe baki ta ba wa Goggo amsa kamar yadda ta buƙata, sai kawai ta soma kakkarwa, jikinta ya soma rawa, hatta da naman jikinta rawa yake yi, abin da ya tashi hankulansu kenan. Da sauri Abdul Jalal ya sunkuce ta sai asibiti, suna isa aka amshe ta. Ba su fi awa 2 ba ta koma daidai, nan aka sallamo su. Sai dai likitan ya gargaɗe su akan kada su sake jefa mata wata tambaya wacce za ta sa ta tuno da ko ita ɗin wace ce, domin hakan zai iya raunata ƙwaƙwalwarta. Da haka suka baro asibitin. Tun daga ranar ba wanda ya sake tambayar Mubina ita wace ce. Kwananta 7 a gidan. Tana zaune tana kallon wani fim a tashar Ziwal, kawai ta saki ƙara ta zube a wajen, ta soma shure-shure. Basma da ke kicin tana haɗa wa Jalal ɗinta abincin da ba don Allah ake yin sa ba, sai don kaucewa idanuwan su Mom kada su gane ba sa shiri. Ta fito ɗauke da ludayi a hannunta. Iske Mubina kwance tana shure-shure ba ta damar sakin wani dogon tsaki, kana ta juyawar ta kicin ɗin. Mubina na kwance babu wanda ya zo gare ta domin ba ta taimakon gaggawa. Ihun da ta sake sake shi ya ƙara bawa Basma damar fitowa, yayin da duka sauran jama'ar gidan suka ankare suka fito. Ganin ta haka ya sa Daɗi kiran Abdul Jalal. Babu ɓata lokaci ya iso. Ya isa gabanta ya shiga yi mata tofi.
Nan da nan ta fara komawa daidai. Daji da Goggo da Mom suka kalli juna lokaci guda, kowannensu kuma zuciyarsa ta shiga harbawa fat fat da sauri da sauri. Mubina, Goggo ta sake furta sunan yarinyar, yayin da Daɗi ya furta Asma'u. Goggo ta kalle shi, kana ta ce tabbas wannan jinin Asma'u ce. Ta yaya aka yi ta zo nan? Ta yaya aka yi muka kasa gane ta har tsawon waɗannan kwanakin? Lallai dole mu yi wa tufkar hanci. Goggo, wace Asma'u? Kun san Mubina kenan dama? Abdul ya watsa musu tambayar. Ƙwarai kuwa, ita ɗin jininku ce, ahalinku ce, kuma ‘'yar uwanku ce ita ɗin. Asma'u kuwa ƙanwar mahaifinka ce. Tana ina haka yanzu, Goggo? Mu ma kanmu ba mu sani ba, domin mun jima da korarta daga gidan nan. Kora kuma, Goggo? Abdul ya ce cike da mamaki. Ƙwarai kuwa, yanzu ma ba mu sanya aka yi har ‘'yarta ta zo gare mu ba. Saboda Allah yana son ta zauna tare da mu ne yasa har na tsinto ta. Ai kuwa hakan ba zai yiwu ba. Daɗi ya ce, saboda me yasa, Daɗi? Cewar Abdul. Saboda ita ba jinin bil'adama ba ce, cewar Daɗi. Abdul ya yi gajeriyar dariya, yana mai bin mahaifin nashi da kallon ko dai ka sami matsala ne. Ta yaya za ku ce haka, alhalin ita ɗin ‘'yar adam ce kamar kowa? Don Allah ku bar wannan zancen, ni zan samo malamin da zai zo ya mata addu'a ta warke daga wannan cutar, kuma in dai tana tare da mu babu abin da zai sake samunta. Mu kuma fa, cewar Goggo. Babu abin da zai same ku, ya ba ta amsa da haka, ya shiga gyara wa Mubina zama. Kana ya fice domin samo malamin da zai mata ruƙiya. Mom ta matsa kusa da ita, duk da a ɗari-ɗari take da ita. Kana ta ce, ‘'yata, shin za ki iya tuna ko da sunan mahaifiyarki ne? Ta soma bin Mom da kallo kamar mai son tuno wani abu. Cikin wata iriyar murya ta ce, Mami Asma'u. Gaba ɗaya ahalin suka sake razana tare da shiga firgici. Tabbas Mubina ce, diyar Asma'u. Basma ta matsa kusa da Daɗi kana ta ce, Daɗi, wannan diyar Anti Asma'u ce. Daɗi ya ɗaga mata kai kawai ba tare da ya bata amsa da baki ba. Tirƙa shi, ana wata ga wata kenan. Basma ta ce, su dai dukkansu sun yi jugum suna jiran Abdul ya dawo. Kowannensu cike yake da tarin fargaba mai tarin yawa a cikin zukatansu. Kusan awa guda kenan kafin ya musu sallama cikin falo. Bayansa wani limamin masallacin unguwarsu ne ya iso gaban Mubina ya zauna tare da umurtar Abdul ya bashi ruwa a kofi. Bai musu ba ya je ya kawo masa. Malamin ya shiga karanta ayoyin Alkur'ani masu girma da daraja cikin ruwan. Ya miƙa wa Abdul ya ce a shafa mata a fuska. Take kuwa ta soma wata iriyar atishawa. Idanuwanta suka soma sauya launi. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ta soma wani irin gurnani. Abin da ya sake firgitar da su kenan. Kowa ya shiga tunanin wannan lamarin. Mubina kuwa ta jima a haka kafin ta soma magana cikin wata iriyar murya mai cike da amo. Ka fita daga harkar mu, idan ba haka ba sai mun illata ka. Jin haka ya ba malamin damar karanta wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alkur'ani. Nan fa ɗaya wai maye ya tsinci haƙori. Sosai Mubina ke ihu da wani irin gurnani mara daɗin sauraro a cikin kunnuwan mutane. Sun jima a haka, kafin wani wahalallen barci ya awon gaba da ita. Malamin ya kalli Abdul kafin ya ce tabbas tana cikin haɗari sosai, domin aljanu ne masu tarin yawa da ƙarfi a kanta. Abin da na lura da shi kuma, ita ɗin ba cikakkiyar mutum ba ce, ma'ana akwai wani tsagi na daga jinsin aljanu a jikinta. Amma insha Allahu zan yi wa tufkar hanci yadda komai zai zama tamkar ba a yi ba. Sosai dukkansu suka ji daɗi, musamman Abdul. Haka kawai sai yake jin tausayin yarinyar cikin zuciyarsa. Bayan ya raka malamin ne ya dawo, Daɗi ke magana cikin faɗa-faɗa. Wannan yarinyar ba za ta taɓa dawowa mutum gaba ɗaya ba. Mu mun riga mun san ko ita ɗin wace ce, don haka ka tattara ka mayar da ita inda ka ɗauko ta. Haba Daɗi, ya za ka ce haka, bayan ka ji dai abin da malam ya ce? Yaro yaro ne, ba za ka gane abin da muke nufi ba. Wannan yarinyar ba ƙaramin gagarumin hatsari take tattare da shi ba. Cewar Daɗi, ni dai koma menene a bari malam ya gwada sa'arsa. Ba su amsa masa ba, kowannensu ya miƙe ya hanyar ɗakinsa. Abdul ya ɗauke ta cak a hannunsa ya haura sama da ita. Ganin haka ya bawa Basma damar mara masa baya da sauri tana faɗin, ina za ka kai ta ne Jalal? Baka ji me su Daɗi suka ce ba ne? Ba tare da ya bata amsa ba ya shigewarsa ɗaki. Ta bi shi tana surfa masa masifa. Wani bahagon kallo da ya watsa mata, shi ya bata damar haɗiye yawun da bata shirya masa ba. Ya raɓa gefenta ya faɗa bayi domin sakarwa kansa ruwa.
Ko ya ji ɗan dama-dama. Wasa-wasa kusan koyaushe sai Mubina ta yanke jiki ta faɗi. Hakan ya sa Abdul daina fita ko nan da can ne. Yana zaune a gida tare da Mubina. Da ta fara abin da take yi, zai sami ruwa ya mata tofi ya shafa mata, ko ya tofa mata addu'ar kai tsaye daga bakinsa. Nan take kuwa sai barci ya yi awon gaba da ita. Malam kuwa tun da ya ce zai dawo bai dawo ba. Hakan ta faru ne sanadin babban kashedin da aljanun suka je har gida suka gindaya masa. Ba tare da ya sanar da kowa ba, ya ja bakinsa ya yi gum abinsa. Abdul hankalinsa ya tashi lokacin da ya je wajen malam. Malam ya shaida masa shi tabbas ya zare hannunsa daga kan lamarin Mubina, ba kuma tare da ya shaida masa ga abin da ya faru ba. Jiki a saɓule babu cikakken kuzari, Abdul ya bar wajen malam ba yadda ya iya. Bayan wasu 'yan kwanaki, Abdul ya shiga faɗi tashi wajen ganin ya samo malamin da zai taimaka wa Mubina, amma hakan ya faskara. Duk wajen malamin da ya je, da zarar ya zo ya mata karatu ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalinsa kenan ainu. Gashi duk malamin da ya zo zai ce ita ba duka bil'adam ba ce ba. Ya tambayi su Guggu sun ƙi sanar da shi gaskiyar al'amarin. Haka ya tattara komai ya watsar. Abu ɗaya ya sani shine idan tana borinta ko shure-shurenta, zai mata addu'a cikin hukuncin Allah kuma sai ta dawo cikin natsuwarta. Suna cikin wannan taƙin ne. To, a cikin wannan taƙin kuwa ko menene zai faru? Mu dai haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.